tana wajen mace in an gai gaskiya.
Ne kawai. Ni kawai auren ma na ni ta wasu gefe ma wajen 95% ma na ga bai da amfani ma auren.
A'a, ba haka ne ba wallahi.
Yana haka bai amfani shi wai da Allah.
G-Fresh.
Ai, aka ce matsala, a ce mace ke da matsala kawai an wuce.
Ba gwandan ci karuwan san karuwa nake ci ba, ita ma ta tafi wajen ni ma ta tafi wajen wata. Ha?
Wait, ka san
Wuce ne, hattara da shugaba.
Anti Nima.
Ka san so many times ba, in kana da soyayya da mutum da mace and then ba ku yi aure ba, everything will be going smoothly.
Ya sarki.
Allah ya tashi ka faɗu. Ka ji masu faɗa muku gaskiya kenan ko? Amma a ta muku rufa rufa ana ma mutane aure ana sa masifa. Ana yi masifa ne da bala'i. Ya ka je ka aure. Tuntun an daina yin wani aure, kawai ka je ka nemi kuɗi. Ni maganan aure ba ina gaya ma mutane ba. Wanda ya ga zai dan Allah ya yi, amma wallahi tallahi harkan auren nan yaudara ya fi yawa cikin shi.
Marriage is overrated.
Kai.
Ai gaskiya harkar auren nan yaudara ya fi yawa.
Gaskiya akwai wahala ba.
Kana ji ba G Fresh ba? One of the biggest scam yanzu hakan nan a Najeriya, musamman arewacin Najeriya ko, duka maganan addini sai aure.
Wallahi tallahi. To, kuma ka san abin da akwai wani point da ka faɗa, kana ƙoƙari kai hustling, ai ba wai zaka tsaya kana lura da matarka ba ne kaza kaza, ka ce kana gadin matarka kuma kana yadda zaka ka yawa ka nemi kuɗi, abin ya yawa.
Gadin mace ba.
Shi ne ayi a ce wai baka gurin hankalinka yana gida, ya za a yi kawai ka dawo gida, ko ya za a yi ka A leƙa
Yanzu ka ga irin yanzu ka ga irin matar Aminu Jeta. Matar Aminu Jeta ko miliyan 100 ka bata ba kai zaka taɓa ta ba. Ka san miliyan 100? Ka san miliyan 100? Ka ba matar Aminu Jeta kuma ba ta da ko sisi, amma in ka isa
Ban san ta ba, ina.
Allah saka mata da alheri.
ka taɓa ta, Allah ya tsina.
Ta san mutuncin kanta.
Matar Aminu Jeta.
Allah ya saka mata.
Eh. Allah sarki.
In ka isa Allah ya tsina. Kuma kai ko duk yadda kuke da shi ko ina wuni ba za ta ƙara ma magana ba ko waye kai.
Shi kenan wurin.
Yana da gaskiya.
Amma wai ta yi mata wai ta je wai Aminu Jeta na gaya magana, wai ma na gaya, ita ma tana gaya magana.
Ya mace take neman kanta.
Na ce duk ranar da kika ƙara kina abokanai na suna gaya magana, ke ƙara gaya magana, kina faɗa min suna faɗa min, a gaban su zan miki wata mangara yaƙin hantsila ba ruwana a gaban abokanan nan.
Wai ina
Sai ka ce a filin bakusin?
Zan nuna miki baka ne ni.
Ina ke ina hira da abokan miji dama.
Sai ka ce a wrestling.
Ita ma tana mun faɗa, shi ma yana irin wannan su
Wai
Har na imagine abun yadda za a wani wanka miki mari.
gaban muna musu. Ita ma tana musu. Kuma ga mata Aminu Jeta da muka zo na ce to ke yanzu ki kalli mata Aminu Jeta, ki kalle ki, ke kanki kin san ta fi ki hankali, ta fi ki.
A'a, darajar ma ce da kima ba guda ce ba.
Kuma ke kin girme ta amma ta fi ki hankali. Mata Aminu Jeta ya tumatir din da aka ajiye mata ta dafa abin da ta ba na da nama ba nama, hankalin ta kwance. Kuma haka za ga irin wannan matan suna glowing a gida, suna kyau, ba su da damuwar komai. Matan Aminu J Town babu application din TikTok a wayarta. Duk bala ja'un da Aminu J Town yake yi ba ruwanta.
A to ina ruwan.
Mun je H Medics da Aminu J Town da matarsa da matata. Ya ana haska kyamara ya ce ka a sake a nuna matai ba. Yana da hankali.
Wallahi.
Ta nan gurin ni ya bi na hankali. Ni ya bi na hankali ta nan gurin.
A ba guda ne ba ma wallahi.
Amma ni ta inda na fi shi hankali ba ya kai guda bakwai, bari in gaya muku.
Ai ba ma ya bi ka hankali ta wani gurin Ai
Amma ta nan ta nan ka gane ne, to wannan shine lack of amana din.
Ai da kai da shi
Ni me yasa nake nuna matar tawa? Ai ni ba wani abu ne yasa nake nuna matata ba, saboda ni ina ganin na zama role model da mata maza da mata da yawa na a duniya na kallo na, suna kwaikwayon rayuwata. So ina son yadda nake wannan din matata take ba a takura ba, su ma ya zama na kan matan su zama a takuri. To ni kuma sai na saka wa mace mara, sai kuma ita macen ta yi amfani da mara da na saka mata sai ta zama karuwa. So ya wannan abin yake?
Ka sake mata, ka bata ci da sha ya yawa. Dole me za ta yi tunani sai waje.
Kana ji G Fresh, in kana cewa ma ta zama karuwa ka mata mai sauƙi, ta za kai sai ta zama karya. A karnukanci ne wannan. Ai karuwanci daban.
Gaskiya abin da yake ban mamaki.
Zuwa ma akwai a
Abin da yake ban mamaki, kuna ji na? Sai ka ga wata matar.
Akwai irin matan da ko akwai irin mace, ni ba mutum ne mai son sakin mace ba. Na tsani alganna da ke ko yaya na aure ki, na yi zama da ke na kwana 3 kawai kuma wayan sake ki.
Wannan abun mugun hauka ne. Kawai gwanda ka haƙuri da mace.
Gaskiya.
Kawai ta haƙuri, ku yi haƙuri kawai, ya ne, kawai ku yi haƙuri. Ni na fi yarda da wannan gaskiya. Ban yarda da wai a in rabu da wancan in auri wancan, in rabu da Sajida in auri Jamila, in auri wanda shi wannan umarin na jikin Jamilar a ci gaba da gyara shi, in ci gaba da cin shi, ina jin daɗi. Ita ma tana jin daɗi.
Zance ya ida.
Gaskiya na problem gaskiya dai kai na kama dole is too worst wallahi. A ce kana bata zalmalulu yadda ya kamata, kana ciyarwa, kana shayarwa, musamman dai hujja ɗaya kamar da ziki ka faɗa kun zi wani lokacin mata suna ɗaukar hujja akan rashin gamsarwa ko rashin kwanciya, rashin zalmalulu da ba sai su ɗauki wannan matsayin hujja, bari su yi cheating. Suna ganin kawo buƙatar su ta yawa, bari su dan nemi wani daga waje ya riƙa rage musu zafi, yana dan gaura musu ƙarin jela.
Misali Sumi, buɗe kyamara.
To shi sa wannan, to kaga wannan ma ba zai zama hujja ba, tunda wasu matan saboda
Mata da yawa likita, na ga mata da yawa wanda sun mun in aure su.
Ka gani?
Amma inda na tsaya na duba na kai ba zan iya aure ba.
Gani kake kamar da haka ne.
Wannan tsari zaki zo mini ba. Amma aure na da daɗi ba.
Wallahi. Faruk. Faruk.
Da ce
Shine abin da yake da.
Da ce mace ɗaya za ta auri maza biyu ko uku, da nan da za su gane ba sa
Ita kuma ita kuma uwar gidana da nake tare da ita yanzu, ita ba ta da na biyu ne.
Allah sarki.
Ita tana nan ne ba ta da.
A da ba da ta ne kuma yadda ka fusata nan fa ba dan uwar gida ba fa da ta fa ka je guda biyar a gida.
Da ka san yanzu da irin ɗan iska zan zama kuwa banda ita.
Lafta.
Maturo
Wallahi ka fusata ba. Wallahi da warke ba ka kauta.
Laftanar kanar.
Wallahi ya fusata.
Kanwata kanwata wallahi a lokacin ta ba dan uwar gida ba.
Haka nan ne arme ne yake da wannan bala'i. Mace take haukatar da namiji.
Ta dawo Allah ne ya taimaka wallahi. Ai ba a ai da an ga rashin mutunci.
Wallahi Kake gani nan barin ga maka in ga yadda suke hotels, yadda ake shiga da fice manyan manyan mata da waye da waye.
Da mu kama manyo Abuja muna ɗiban tabarriki.
Na za ka zo kai marke kenan ko
Ana da marke.
A to an zo an zube su guda biyar bakwai.
Ba magana addini ba.
Ai na gaya maka wallahi na zube su dai su yi lesbian ɗin su ci kansa, amma ba wanda ya zo gida ya ci min mata.
Abun da na gani ne.
In za su yi ɗan ɓale su ci kansu, wannan duk ba zan hana su.
Ai ni inda kin yi aure ai maganan ki ya kare a wuri na ai.
Wai ka zube su. A da ba ai zai Allah ya yi wa aikata.
Wallahi. In dai kin yi aure an goge kenan.
Ai sai
To ai an mai da matan auren ma da yawa tuwon kwalama jebi.
Allah ya ba
Ka gane? Ai duk macen da aka ga ai ka kula da sharrin namiji ko in aka ga mace ta liƙe ma da namiji guda ɗaya ko, to masu cinta sun fi ƙaruwa. Masu son su ci su taɓa ta ba, masu son wanda dole suna son su ga sun mata marke, to ƙaruwa suke yi.
Kwarai kuwa.
Dama ai.
Kuma ka san mata da yawa matan aure, in dai mata aure ta zo aka ganta ko a social media ko tana yawan fice, mutane ba sa duba mata aure ce kawai, ya za a yi a ci su samu su yi marke da ita. Wallahi wasu ba sa gane cewa a wannan mata aure ce kawai, ya za mu lallaba bukatan mu ta biya kawai, buƙata ake duba yanzu. Ba kowa ne ke da imanin da zai gane a ba zan ci mata aure ba kaza kaza waye mutu ya dawo.
Amma matan ma ba su da problem su ma. Wasu ne su suke nema a ci su din.
A gani
Faruk, thank you bro.
Kwarai kuwa.
Wasu kuma mazan ne suke neman su. Don dan menene akwai lokacin da ina scrolling da ƙarfe 1 dare zuwa 2, ta yi aure, sai na ganta na ga chat, waye wannan, wance ne, me ya faru da daddare nan, wai mijina ya tafi gidan.
Sosai. Wasu
Nace wallahi dan kai ki ji, wallahi kin sani ko zan buga ganga a kanki, wallahi kar ki sake, bana so. Na blocking, na sauka abuna ta sauka.
To inda ce ka sake mata da
Bana so. Kuma ƴar uwa ta ce nace bana so ki sake. Na kan me kin yi aure ko mun yi soyayya kin yi aure ba shikenan ba, ya kare yayi. Ki kula da mijinki mana.
Kuwa.
A ya biya sadaki kuma ni na banza ina waya.
Kuma ni a makarar mutum da In mace ba wai aurenta ne ba, su bi ba kya participating komai, kin ki buɗe kyamara, kin ki magana, ba dole a sauke ki da ko da za su yi magana ba, program muke yi ba. Kin turo jan fuska.
Wai ran ba za ya ɓaci ba. A ran ba za ya ɓaci.
Barbaɗa yaji kenan.
Allah
Ta yi hushi bada.
G-Fresh, G-Fresh.
Hakuri.
Ina da tambaya. So, ina ne matsalan yana zuwa daga ina ne? Wai me yasa most women
Ni kawai abin da na ɗauka wannan abin ko kawai ko magana wai daga ina ne ma matsalan yake zuwa
Wallahi mace ke da matsala. Daga wajen mace ne.
Ni kawai auren ne kawai.
Matsala tana wajen mace in an gai gaskiya.
Ni kawai auren ma na ni ta wasu gefe ma wajen 95% ma na gan bai da amfani ma auren.
A'a, ba haka nan ne ba wallahi.
A'a, ni yana haka bai amfani shi wai da Allah.
G-Fresh,
Ni ai na fi son aka ce matsala a ce mace ke da matsala kawai an wuce.
Ba gwanda in ci karuwan san karuwa nake ci ba, ita ma ta tafi wajen, ni ma ta tafi wajen wata. Ha?
Wait, ka san
Wuce ne, hattara da shugaba.
Aunty Nima.
Ka san so many times ba, in kana da soyayya da mutum, da mace, and then ba ku yi aure ba, everything will be going smoothly. In ka yi aure, kun fara samun matsala kenan fa.
Dangerous.
Why is it always like that?
Ka ji wani magana kuma, wannan maganar da TikTok don ka faɗa fa akwai point a ciki.
You have kuna soyayyan ku, kuna tafiya
Maganar da TikTok Yace yanzu ai kuna soyayya da mace, ko za ka ga kawai babu wani matsala, amma kuna yin aure,
Amma aure,
problems begin.
Problems everywhere.
Daman shi aure da soyayya ai ba guda ne.
Problems everywhere.
Wani ya ce ko shi ya canza mai matan ne bai sani ba. Wani shi anya ba canza mishi yarinyar nan ba kuwa, ita ne kuwa.
Eh, za ce anya anya shi ne ma kuwa, dube shi dan Allah. Ni kamar ma ban kalle shi mai kyau ba, dube shi. Eh, ya wani shigo salam salam da shi.
Duk abin da ake magana.
Dattijan kirki.
Ya sarki.
Allah ya tashi ka faɗu. Ka ji masu faɗa muku gaskiya kenan ko? Amma a ta muku rufa rufa ana ma mutane aure ana sa masifa. Ana yi masifa ne da bala'i. Ya ka je ka aure. Tuntun an daina yin wani aure, kawai ka je ka nemi kuɗi. Ni maganan aure ba ina gaya ma mutane ba. Wanda ya ga zai dan Allah ya yi, amma wallahi tallahi harkan auren nan yaudara ya fi yawa cikin shi.
Marriage is overrated.
Kai.
Ai gaskiya harkar auren nan yaudara ya fi yawa.
Gaskiya akwai wahala ba.
Kana ji ba ji fresh ba? One of the biggest scam yanzu hakan nan a Najeriya, musamman arewacin Najeriya ko, duka maganan addini sai aure. Ka san addini an mai da shi scam yanzu. Ka san yadda ake scamming mutane da maganan addini kuwa?
Biggest scam in Nigeria, in Africa, is addini. Addini.
Addini to yan arewa kuma followed by aure.
That's the
Abu biyu ake scamming.
Babban damfara. Jama'a ku gane menene scam fa.
Abu biyu ake damfara.
Don Allah ka ji story da Queen ta faɗa nan wai to mene a wurin.
Kano governor, Kano governor ya yi ma ya yi ma mutane aure.
Jibril.
Kano governor, Kano governor ya ma mutane aure.
Mijinki ba ma da nesa ba ma friend din mijinki.
Ga likitan gurji a ƙasa kuma. Ga likitan gurji a ƙasa.
Wayo Allah, gaskiya duniyan nan ko.
Bari mu gurin Faruk mu dawo da ni.
Ban ji ba, me ake cewa?
Kashe da
Kuna ɗumi gaba ɗaya ne, me yake cewa Queen?
Kina ji? Na?
Let me explain myself.
Yawwa, kuna jin ga TikTok don.
So what I mean is, na ga ai an showing an saya musu katifa da gado. An ba an musu aure a Kano. And to them achievement kenan fa. To them su
TikTok ka kawo point ba. Wallahi haka ne.
And then to them great achievement kenan fa.
Ba wanda bai dariya ba.
And that is empowerment.
Amma daddy, wa zai ciyar da su ne wai? Za su ciyar da su ne?
Oh, that's the problem.
Wa zai ciyar da su? Wa zai ciyar da su? Shi ne damuwa. Wa zai ciyar da su?
Za su yi haƙuri mana, za su juna su yi haƙuri.
Shi sa fa zaka ga yaro yana ta fitina.
Suna ne yana auren
Wani lokacin ka rasa waye ubansa, wani ne can ya zo yana marke har gida ya markance a haihu.
Let me tell you, let me tell you. You see this thing, ka san abun da suke yi yanzu?
Ka riga yaro
You see this aure da ake ma mutane? The person is not ready, bai da kuɗin ciyar da matan shi. Ka zo ka sa mashi yarinya cikin gida. Shi yasa za su haihi ɗiya da yawa, dan ba su iya su ciyar da ɗiyan nan. Za ga idan nan a street ɗin Abuja, da east da west, suna bara a titi. And then tomorrow you blame this thing on the fact that people are not helping you. And you are the one causing your own problem by yourself.
Ba sa jin turanci, ba sa jin turanci.
Gaskiya.
Yes.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Ba sa jin turanci, ka dinga musu Hausa.
Iyayen deporting almajiran nan, yayin deporting ɗinsu, yayin deporting almajiran nan, yayin deporting masu baran nan, sai you say wasu wayanda ba su da ilimi sai su ce, "Eh, duk Najeriya ɗaya ne, me yasa za a yi deporting ɗinsu, a basu su yi bara a titi?"
Ai yana ƙoƙari sarki kasa Yana try.
And you take it, you think it's your right to beg. People are looking for a better way of making their lives better, but the northern part of Nigeria, that's the most annoying thing with me, that the northern part is not even thinking of these things. You sit down and start marrying people around that don't even have the Finances to feed the woman, and tomorrow you blame it on who? On the government?
Yes, on the government.
How are they helping the people?
That's what they will do.
Gaskiya da laifin mu TikTok dan gaskiya laifin mu ya fi yawa. 80% gaskiya.
Arewa, ku tashi, arewa, mutane Kun ga abin da ya faru a mutane arewa su tashi.
Fresh, ana empowerment a garin ku. Aure, marke.
Haka ne, haka ne.
TikTok.
Haka ne gaskiya.
In kun ba mutum amana, kun ce shi governor ne na ƙasa na jihan ku, if he does not do well, ga ku ji tsoron mutum a tashi. Mutane sun fi polisawa yawa, sun fi government yawa. In mutane arewa sun tashi yau sun ce ba ma son wanga mutum, bai yi mana adalci ba, duka in ba iskanci ba, akwai government din a Najeriya wanda ya yi ma arewa abu mai kyau fiye da Goodluck Jonathan?
To ai shi kawai tunanin gwamnan.
A yi maganan gaskiya.
Shi kawai tunanin gwamnan shi ne kawai wai ai ai siyasa ne waye
Wallahi sai dai in Yar'Adua, amma babu.
Sai babu ya babu Yar'Adua da Goodluck, babu.
addini menene.
Wallahi babu.
TikTok don. Ba wai bara iya haɗa kai nan ba fa, amma waɗansu sai a saye su da kuɗi.
Ku tsaya mana.
That's the problem.
Magana haɗa kai. Magana haɗa kai wai ya gibberish. Musu ma fara mutane su fara zuwa makaranta ma tukunnan san ma incin kansu. Mutum bai je makaranta ba.
Sai a saye su da kuɗi.
Let them go to school first.
Jahilci, that's the first thing. A yi yaƙi da jahilci. The first thing is fight illiteracy. First thing. Anybody that tell you education is a scam, that person must be a biggest fool. Is an ignorant person.
Education can never be a scam.